Ya san ƙarshenta. Wasu malamai suka ce Allah ya san mahaifinta, ya san mahaifiyarta. Kullum fi kitabin mubin. Duka Allah ta'ala ya hukunta wannan tun a cikin Lauhil Mahfuz, ya riga ya hukunta. Yanzu a tambaye ka, gaya mana, ka san kowa a wannan jama'a? Ba lalle bane zanto ka san kowa. Ka san mahaifin kowa a wannan jama'a kawai ko mahaifiyar kowa? Ba lalle bane ba. Amma Allah subhanahu wataala dukkan halittun duniya ya san su, ya san mahaifansu, ya san mahaifansu mata, sannan kuma shi ya ɗauki nauyin ba su arziki, ya ɗauki nauyin wato ainihin ci da su ko shayar da su. Sannan wannan arziki Allah ta'ala yakan yalwata wasu daga cikin bayinsa, sannan yakan kuntata wasu daga cikin bayinsa. Allah madaukakin sarki ke cewa Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah ta'ala yakan yalwata arzikinsa ga wasu sashi na mutane, wa yaqdir, sannan kuma yakan kuntata wasu. Zanto cewa kila ₦10 da zaka sai fiya wata ma baka da shi, wani kuma yana da kuɗin, yana da kuɗin, ya rasa ma me zai yi da su. To Allah ta'ala kenan, ba a tambayansa dan me yasa yayi haka. Yanzu ko ta fuskan ƙasa za ga wasu ƙasashen Allah ya yalwata musu, ya bunƙasa musu samunsu da arzikinsu. Wasu ƙasan kuma da ƙyar da ƙyar ake tafiya, da cin bashi a nan da cin bashi a can ake lallaba ake tafiya. Ubangiji yana sane da kowa, bai manta da kai ba, ba kuma rafkanuwa yayi ba ya sa ka a wannan halin. Ubangiji dama ya yi alkawari zai jarabci bayansa a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama. Allah yana da cikakken sani akan kowa. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Lalle Ubangiji ya san kowa da kowa, babu wani abu da yake shige masa duhu ko kuma wani daga cikin bayinsa wanda bai san da su ba. Wa huwa latiful khabir. Ubangiji mai tausayi ne, sannan kuma mai cikakken, mai ƙwararre ne wajen sanin kowa da kuma bayani akan kowa. Yanzu kai ma'aikatanka mutum 10, kila ba za ka iya ba da bayani cikakke akan dukansu ba, ka san wasu su ba ka san wasu su ba. To Allah subhanahu wataala dukkan halittun duniya yana da ƙwarewa, yana da cikakken data, cikakken bayani akan kowa daga cikin bayinsa subhanahu wataala. Ubangiji yakan jarabci bawa ko dai a gangan jikinsa, a lafiyarsa sai ya jarabce ka, ko a arzikinka, ko a 'ya'yanka, ko a zuriyarka, ko a matanka, ko a samunka. Ubangiji yakan jarabce ka lokacin da ya ga dama. Yana wannan jarabawan ne don ya ga wane ne zai yi haƙuri, wane ne zai jure, wane ne zai daure ya kai kuka zuwa gare shi, ba ya kai kuka zuwa ga bayi ba. Bawa ba zai iya canja maka wani yanayi da ka samu kanka ba, sai Allah subhanahu wataala da ya sa ka shi kaɗai zai iya canja maka. Da haka mu zanto masu tauhidi. Laifi ne ka rika tunanin ai wani shugaba shi ya danna ka a wannan hali, ko kuma shi zai iya cire ka a cikin wannan hali. Kuskure ne wannan. Allah ta'ala shi ke jarabtan bawansa, kuma galibi Ubangiji yana jarabta ne kwatankwacin saban da ake masa, kuma ƙauna ce gare ka, domin idan ya ƙyale ka kana ta saba masa, ya damƙe ka da wannan laifi gobe kiyama, to ba za ka sha ba. To sai ya tausaya maka, sai ya jarabce ka, ko dai a gangan jikinka, ko dai wani wanda kake so cikin 'ya'yanka ko iyalinka ko wani abu ya karɓe su, ko wani kasuwancinka ya taƙaita maka samu, sai ya jarabce ka dan ya kankare maka zunubinka. Dukkan wani laifi, dukkan wani jarabawa da muka gani, Ubangiji yana yin su ne da saninsa kuma da abubuwan da hannayenmu suke wato ainihin aikatawa. Allah ta'ala ke cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta bujuro muku, da ta same ku, fa bima kasabat aydikum, da abinda hannayenku suka aikata shine yasa kuka samu kanku a cikin wannan wato ainihin musiba. Idan ka zauna ka yi karatun ta natsu, za ka ga babu nau'i na laifi wadda ba a yi wa Allah subhanahu wataala, babu nau'i na sabo. To sabo ma in sabo ne tsakanin bawa da Ubangiji abu ne mai sauki. Mafi girman sabo shine tauhidi, shine a yi sabawa Allah, a sabawa Allah, a yi masa shirka, haɗa shi da kishiya. Wanda zaka samu a wajejen taruka hatta na addinin musulunci, akan ɗauki matsayi na Allah subhanahu wataala a ba wasu bayi. A ce wani shehu ya shi ke saukar da ruwan sama, Ko wani shehu shi ke rayawa, ko shi ke kashewa, ko shi ke sa rashin lafiya, ko shi ke warkarwa da irin da sauransu. Wannan shi ne mafi ƙololuwa wajen sabon Allah. Wallahi al'umma ba ta taɓa samun zaman lafiya ba har sai ta tana haɗa Allah da wani a cikin bauta, har sai ta yarda cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi abokin tarayya. Laisa kamislihi shay, babu wani tamkar Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne ko mai gani ne. Sai kowa yana da wannan aƙidar sai ya fita daga cikin tsanani da yake ciki. Amma idan kana tunanin wani ɗan adam ne zai cire ka a cikin wani mataki na musiba da ka samu kanka a ciki, to kana ɓata lokacin ka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin wani hadisi mai tsawo nau'uka na bala'i da za su same mu idan har muna sabawa Allah subhanahu wata'ala. Wata rana, hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya samu almuhajirun, wato wanda suka yi hijira daga Madina zuwa Makka, sai yake musu wa'azi. Ba dan komai ba, wannan wa'azi ne gare su amma kuma ga dukkan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba dan komai, saboda bayan shi su huɗu daga cikinsu za su zanto khalifofinsa ar-rashidun. Da haka yake tantance su, yake cewa: ya mashar al-muhajirin, ya ku taron al-muhajirun, khamsun idza ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Yace wallahi akwai wasu nau'uka na laifuka da bayi suke yi wa Ubangiji guda biyar, idan aka jarabce ku ku samu kanku kuna irin wannan laifin. Manzon Allah kafin ya karasa bayaninsa sai ce: wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Yace ina muku roƙon Allah, ina roƙon Allah kada Allah ya jarabce ku ku ga irin wannan lokaci. Wallahi da sahabi guda ɗaya za a kawo shi wannan zamani ya ga irin laifin da ake wa Allah, wallahi faɗuwa zai yi mutu wallahi. Saboda a zamaninsu ba a sabon Allah, amma wani idan ya ga wani ɗan ƙanƙanin laifi an yi wa Allah sai ya faɗi ya suma. To ina ga wa'inda muke yi a yau iri-iri iri-iri na sabo. Manzo Allah ya ce guda biyar, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, sai yanke maganar sai ce ina muku addu'a kar ma ku samu ku riski wannan lokaci, kar ku riski wannan lokaci. Na farko, lam tazharu al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun marat fi aslafihim alladhina madaw. Yace babu yadda za a yi alfasha ya yadu a cikin al'umma, kuma wannan alfashan ana yin shi gadaga, ana yin shi a fili firi falo, ba a jin kunya. Yanzu don Allah wani nau'i ne na sabon Allah ake jin kunyan yinsa? Ya mace da take tsiraici tana jin kunya ta yi tsiraici? Nan masallaci ne, amma yanzu sai ta zo ta wuce da tsiraicinta, mamanta a waje, bayanta a waje, kafafuwanta a waje, ba ta jin kunya. Gidajen da ake sabon Allah, ake alfasha ko ake shan giya, ba a ɓoyewa, a fili yake. Hatta yu'linu biha, in ji manzo Allah ce har za su bayyana laifi. A zamanin da suna da ƴan tsene, in za su yi laifi ɓuya suke su yi laifi. Dan adam ba zai gushe ba sai ya laifi, amma ɓuya suke su yi laifi. Amma yanzu ba a jin kunya. Mai zina baya jin kunyan zinarsa, dan damfara baya jin kunyan damfaransa, mai wato ainihin sata baya jin kunyan satarsa, zai iya ma tare wato ainihin hanya ya yi fashinsa yadda ya ga dama, baya jin kunyan yi, kamar babu Allah subhanahu wataala, wal iyaz billah. To manzo Allah ke cewa idan har barna ya zanto ya fito fili ana yi ba a jin kunya, to Allah ya yi alƙawarin illa fasha fihi mutta'un. Allah ya ce sai ya jarabci al'umma da annoba iri-iri, wal auja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da kuma rashin lafiya iri-iri wanda magabata da suka wuce duk san shi ba. Yanzu rashin lafiyar da zaka irga ake yi a yanzu, iyayenmu na da ba san su ba, nan ba da nisa ba ma, balle ka ce shekara 300 400 da suka wuce. Yaushe babanka tsoho da ya wuce ya bar duniya shekara 60, me ya sani a ulcer? Ya san ulcer? Bai sani ba. To ka lissafa adadin rashin lafiya, adadin wato ainihin cututtuka da ake da su a yanzu, kafin ka je manya-manya ma 'yan ƙanana su typhoid, ulcer, wane ne, diabetes, hypertension, wane ne, ba za su kidayu ba, ciwon koda, wane ne, ga sunan dai iri-iri. To idan barna yana yawo a cikin jama'a ba a jin kunyan Ubangiji ake yin su, to.
Ubangiji ya yi alƙawari zai jarabci al'umma. Yanzu dukkanmu nan a kai mu asibiti a caje mu, sai an sami ka da wani rashin lafiya. Ka ce a ni safai nake ba, dole kana da wani rashin lafiya, kuma kila rashin lafiya nan na zamani ne, da iyayen mu san irin wannan rashin lafiyan ba. Na farko kenan. Na biyu, walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bis sinin wa shiddati al ma'unati wa jawr sultani alaihim. Babu yadda za yi al'umma ta tauye mudu. Idan aka ce tauye mudu kuma da dukkan nau'ukansa. Yanzu ka je kasuwa wajen 'yan awo, ka ga irin yadda suke awo. Allah ta'ala ya tsine wa masu awo irin wannan: wailul lil mutaffifin alladhina idza talu ala nasi yastawfun. Lokacin da su in za su saya suna so a cika musu. Kai ma mai aikin gwamnati kana so gwamnati kullum ta ƙara maka, amma baka son zuwa aiki, kaga baka cika mudu. Alladhina talu ala nasi yastawfun, so kake kullum kana yajin aiki, kullum kana zanga zanga a ƙara maka salari, kana neman wannan, amma kai ba za ka cika ba. Sai Allah ya ce wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma in su za su ba da nasu ta ɓangaren su, sai su rage. Mai awu yana so shi a cika masa, amma inda shi zai awun so yake rage. To haka ne dukkan nau'in rage mudu bala'i ne wa al'umma, kuma a halin da yake jefa al'umma, al'umma ba ta iya fita ba. Manzo Allah yake cewa babu yadda za al'umma ta rage mudu illa ukhidhu bisinin, sai Allah ya jarabce su da yunwa, ya kawo fatara a cikin su, sai ya kawo rashi, abin da kafi ƙarfin sa sai ya zafi ƙarfin ka wallahi. Da wa yake zancen hatsi, wa yake zancen masara, wa yake zancen dawa? To shi ma yanzu ya fi ƙarfin mutane. Masara ta fi ƙarfin mutane. Inda za a rage mudu, yanzu ka je ka ga buhun shinkafa ko na masara an matse shi, an zama da shi ɗan siriri, ba yadda da ka saba siya ba. Da gardi ya kai gardi ba zai ɗaukan buhun masara ba, amma sai ɗauki guda uku saboda zalunci. Kwano kala kala za ka je ka gani a cikin kasuwa, akwai na awon nan, akwai wannan na awo, akwai wannan awon. In su za su saya suna da kwanon da za su auna a wajenka, in za su sayar maka suna da kwanon da za su aunar maka. To manzo Allah ya ce in dai za a rage mudu, Allah ta'ala zai kawo tsanani da fatara da rashi wa jawru sultani alaihim. Sannan kuma sai Allah ya dora muku shugabanni azzalimai, sai sun dinga zaluntan ku, sai sun dinga tauye muku haƙoƙinku in dai za ku rage mudu. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama walau al-baha'im lam yumtaru. Yace wallahi babu yadda zai al'umma su hana zakkan dukiyarsu. Kana da dama, kana da shi, Allah ya hore maka ka cire zakka, ka ki cire zakkan dukiyanka. To Allah ta'ala ya ce, manzo Allah sai yake cewa Allah sai ya hana ruwan sama wallahi. Ya ce kai ba dan dabbobi ba da su basu ji ba basu gani ba, wallahi da an daina ruwan sama ma kwata kwata ma Allah sai daina ruwan sama din. Yanzu ashe albarkacin dabbobi muke ci. Ka kamar Allah yana nuna manzo yana nuna mana dabba ya fi ka daraja kai dan adam, saboda Allah ya girmama ka, ya ɗaukaka ka, amma sai ka wulaƙanta wannan matsayi da Allah ta'ala baka, sai ya zanto cewa kai ne kake cin albarkacin dabba. Wanda dukkan halittu an yi su don su maka hidima ne kai dan adam, dukkan halittu don su maka hidima ne. To amma in ka wulaƙanta kanka, Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adallu sabila, zaka zanto kaman dabba, kai dabba ma yafi ka shirya wallahi, wal iyaz billah. Na huɗu, walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Ba yadda zai al'umma su saba alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah, ma'ana su wulaƙanta musulunci da Allah ya dora ya danka a cikin tafin hannunsu, su wulaƙanta alƙur'ani, su wulaƙanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a riƙa yi wa ƙur'ani karantse, a riƙa yi wa sunnan manzon Allah karantse, illa sallallahu alaihim aduwan, sai wani maƙiyi ya zo wanda ya fi ƙarfin su yana takura su. Da muna jiran labarin kidnapping sai dai ka gani a fim, yanzu a zo har cikin gidanka, har cikin ƙwaryar gidanka a ɗauke ka. Wani babban mutum a Nasarawa ba shi da lafiya, sai ya ce bari ya zo Abuja asibiti ya zo neman magani. A cikin asibiti aka yi kidnapping nashi wallahi, cikin asibiti yana halin rashin lafiya aka ɗauke shi aka fita da shi. To in dai za a wulaƙanta Alƙur'ani, za a wulaƙanta sunan manzon Allah, illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim, sai wani maki ya zo wanda ya fi ƙarfin ka baya da ka iya. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, sai kuma ya ƙwace duka abin da ke hannunka. Na biyar, na ƙarshe a wannan hadisi mai albarka da manzon sai ke ba mu labari, wa malam Tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Duk lokacin da shugabannin ku suka zanto ba sa hukunci da littafin Allah, ba sa hukunci da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yatakhayyaru ma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum, sai Allah ta'ala ya sa ƙiyayya tsakaninku. Kaga dan uwanka kana jin haushin sa, kaninka baka ga maciji da shi, makocinka baka ga maciji da shi, abokin aikinka kana hasada da shi. In dai ba za a hukunci da littafin Allah, to sai Allah ya sa wannan ƙiyayya tsakaninku. Don girman Allah, yan uwa, Allah zai aiko manzon Allah ya faɗi wannan maganan a shirme ne kuke tsammani? Wannan maganan wanda ya faɗa mai ƙarya ne? Yana tabbatar mana da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi magana shekara 1400 da wani abu ya tafiyarsa, gashi na abin yana faruwa tsakanin. Wani irin laifi ne ba a yi a fili? Wani mudu ne ba a tauyewa? Wani shari'a aka ɗauki aka girmama Qur'ani, aka girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za mutum shi zai karanta ayan Qur'ani kuma shi zai wulaƙanta. Bai ma ɗauki Qur'ani wani littafi ba ne za a yi hukunci. Sannan wasu shugabanni ne suke hukuntar da Qur'ani ko suke hukuntar da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka dole a shiga irin wannan hali, dole wallahi. Babu abin da zai cire bayi a irin wannan hali sai istighfari, sai tuba da kyautata ayyuka da komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma wani tunaninka ba wai PDP ba, ba wai APC ba, dukkan fatin duniya su haɗu, wallahi ba za su iya gyara wannan matsayin ba, wallahi ba za su iya gyara ba, ba za su iya ba. Ku ne, mu ne da kanmu za mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara ayyukanmu, mu gyara ɗabi'unmu, kowa ya cika mudu, kowa ya aiki yadda ya kamata. Sannan a koma ga Allah subhanahu wataala, a roƙe shi, a yi kuka, a gaya masa cewa lalle mu bayinsa ne, wanda ya fi mu sanin haka ɗin. Ba mu da wanda zai yaye mana wannan matsala da muke ciki sai shi. To sai ya tausaya mana, sai wato ainihin cire mu a cikin halin da muke ciki. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ممتحنا الا انجحته، ولا مسافرا الا الى اهله سالما غانما رددته، برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.